Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya, ilimi, imani da arziki mai amfani. Malam, da Allah muna neman addu'a da ta musulmi baki ɗaya. Malam, mun siyo kaya amma an tare su a boda ta Nijar da kuma sauran bukatunmu na alkhairi." To Allah ya kuɓutar muku da su idan abin da kuka yi na doka ne. Mu kuma kun san rufe boda, wa zai ce ku taho da kaya ta Nijar? Mun san ta inda ake biyowa da su ai. Amma muna addu'a Allah ya kuɓutar muku da kayanku, ya kuma sa a daidaita a buɗe bodar gaba ɗaya ma a tamu shige da fice da sauran harkoki na rayuwa da na addini da na zamantakewa. Wani ce, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malam, a addini babu wata alaƙa tsakanin mace da namiji wai matuƙar ba aure za su yi ba? To me hukuncin kamar alaƙar makaranta?" Haka ma ka faɗa alaƙar makaranta. Shi alaƙa ta kusa da juna shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Walam ara lil mutahabbaini mithla zawaj." Ban ga abin da yafi macen da take son namiji, namiji yana son mace ba irin sai aure. Amma ka ce budurwa ta ce a ta ɗaukar lokaci, ko saurayina ne a ta ɗaukar lokaci. In dai soyayya ta shiga aka fahimci juna, ai dama farko aure ana zuwa ne a samu soyayya, ka samu soyayya, ta samu soyayyarka, daga nan sai kuma a fahimci juna. Zance ba ana zuwa ba ne don a dinga sharara wa juna ƙarya, ana zuwa ne don ka dinga lura da ita, tana lura da kai. In tana son ta gane fushinka, idan ka je zance sai ta ƙi fitowa, kai ta turawa, kai ta turawa, ta ƙi fitowa, ka kira ta ta kashe, ka kira ta ta kashe. Sai bayan awa ɗaya sai ta fito kuma tana ma yanga. In mai fushi ne kai, ka buga babur ɗinka ko kekenka ko motarka ka tafi. To daga nan ta gane kai ba mijin aure ba ne. Ko kuma in ka zo sai ta ƙi kawo maka abin zama, ta baka a tsaye. Ko kuma da macijin roba sai ta jeho maka shi, ta ga ko jarumi ne kai ko ba jarumi ba ne. Ko ta kawo bukatu, ta ga in kai mai kyauta ne ko mai rowa ne. Duk amfanin zuwa zance kenan, ai ta gwada halaye, ka san wa za ka auro. Ita ma tana gwada ka da wasu halaye, wa za ta aura. Ta taimaka jarabawa, baka san jarabawa take taimaka ba, kai ma bata san jarabawa kake taimata ba. Kana ta lura da halinta, kana ta lura da halinta. Wata ran kawai sai ka ce mata gana a ƙofar gidanku ba tare da ka gaya mata ba, don ka same ta cikin ƙazanta. Kaga cewa tsaftar nan da take fito maka da shi haka take zama kullum, ko ko sai za ka zo tun safe ai ta wanka, ai ta goge kaushi. Duk waɗannan abubuwan su ake duba. Shi yasa Jabir yake cewa makalewa ma nake yi ne a jikin bishiya, ina hango yarinyar da zan aura ba tare da ta sani ba. Dan ta san kana ganin ta, tafiyar da za ta yi maka daban, abin nan shigar da za ta yi daban, in ta san za a ganta. Amma ta san ba za a ganta ba, in shashasha ce, sai ka hango ta can tana ta bazar bazar ɗinta. Amma da an ce ga sauranki ne, ta haba haba, sai ta gyaggyara. Kaga ashe sai ka san mai bazar bazar za ka auro, in sai ta ga mutum take gyara bazar bazar ɗin. To duk waɗannan alaƙa ɗin kenan ta aure. Amma alaƙa ta makaranta, ai dama a ƙa'ida ta musulunci so ake a raba makarantar mata daban, a raba makarantar maza daban. In aka yi haka, mazan sun fi ƙoƙari, matan sun fi ƙoƙari. So da alaƙar soyayya ba za ta shiga ta lalata karatun ba. A makaranta za ka ga ba aure za a yi ba, amma an kama soyayya. Daga nan sai ka ga soyayya ta ɗauke mata hankali, kai ma ta ɗauke maka hankali. Kai baka tsaya ka yi karatun arziki ba, ita bata tsaya ta yi karatun arziki ba. Sai ku gama makarantar ba ku fita da sakamako mai kyau ba. Kuma da ka gama duk wannan wahala da ita a makaranta shekara 5 ko 6, da wani late comer ya zo da dama, inda kai misali dama ba karatun ma baka gama balle ka kama sana'a ko ka kama aiki ko kai abin nan. In ka gama karatun ma sai aure. NYSC za ka ana baka 36,000 ko da bakwai da uku. Don an baka a shekara ɗayan ka haɗa su nawa? Sun kai 400? To an ba ma baka kashe ba, in ma baka kashe ba gaba ɗaya ba su wuce 400 ko ba zai ma aure ba. To yaushe za a auren? In ka samu aikin shekarar farko, abin da za a fara baka nawa ne? Labin ake fara ba mutum? Ba zai wuce 50,000 ba.
To 50,000 na shekara nawa kenan in baka ci komai baka sha komai ba? 600. 600. To 600 sai ka shekara 10 za ka haɗa miliyan 6 a haka. To miliyan 6 zai ma aure? In baka cin komai kenan miliyan 6 zai ma aure? To, abin mamaki, kuna ji? Sai in ka ce ba gini, in ba gini za ta yi ma, amma in dai da gini ina gama akwai matsala. In ku haya za ka kama 3 bedroom, to in baka yi 3 bedroom ba, ina naka, ina nata, ina na kannanta da baki masu zuwa? Ka gani, in 3 bedroom ne akalla 2.5 miliyan ake ba da shi mai kyau, kuma ba komai a ciki. Kai za ka sa AC, kai za ka sa fanka, kai za ka sa abubuwa, sai ka sai ɗan ƙaramin inji, sai ka haɗa solar. Gidan ɗan boko. Sai ka ga abokanka da suke haɗawa da kasuwanci, abokanka da suka haɗa karatu da kasuwanci, sai ga tuni sun yi aure, har sun samu yaya biyu ko uku. Kana nan kana lissafin doke rano, sai na gama karatu. To gama karatu kai me? Ka gama karatu sai ka samu aiki, in ka samu aiki sai ka tara kuɗi, in ka tara kuɗi sai in baka ci ka sha ba. Wannan fa lissafin da muka yi fa akan baka cin komai ne har shekara 10, baka shan komai, baka ɗinki, baka komai, baka zancen ma baka zuwa balle ka bada kuɗin zance. Sannan ne fa miliyan 6 za ta taru. To in fili ka siya ka fara ɗan gini, ɗan two bedroom da za ka yi a gidan, to kai ma ka san miliyan 6 za ta tafi a nan. Suna kaga ashe yaudara kaka kake cewa sai na gama makaranta zan yi aure. Kawai malam ka hada da sana'a. Duk abokanka sai ka ga wanda suke kasuwanci, sai ka ga duk sun yi aure, an baka ka tafi 40. Malam abokinmu ne idan ya zo da abinci, idan ya ga za mu ci sai ya tofa miyau a kai. Eh, wato ka tuna min da wannan, muna yara akwai wani abokinmu da yake da wannan. Da ya hango ka sai aka tututu. Da shi kuma akwai wani shi kuma cikin abokan namu, ko ka tofa miyan wallahi sai ya ci. Amma duk masu kyankyami, ko me yake ci, da an hango shi a ce la yan mun, sai aka shikenan, sai ka ban masa abinsa. Shi ko wani sai ce shi ma sai ya zo sai aka tutututu ya tattufa ce bani mu ci tare da miyanka a ciki da miyona a ciki. Ina ɗauka an daina wannan yanzu, ai an waye yanzu, an daina wannan, yarinta ce ai. Wannan ya ce a malam ina neman addu'ar ka da ta ɗalibai akan jarabawa. Allah ya mai da malam gida lafiya. To Allah ya yi jarabawa, jarabawa ta karatu ko jarabawa ta rayuwa. To kowace ce dai, kowace ce, Allah ya kawo sauƙi. Allah ya yi damuwa duka. To muna addu'a da fatan alheri ga kowa. Allah ya tabbatar mana da alheri, ya amsa bukatunmu, ya yi mana dukkan damuwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ba da lada.